Wata sabuwa yanzu yanzu kotu ta dakatar da gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje daga shirya muƙabalar malamai. Kotun majistare mai lamba 12 da ke gidan Murtala ta dakatar da gwamnatin Kano daga shirya gabatar da muƙabala tsakanin Malam Abdul Jabbar Kabara da kuma wasu malamai a jihar Kano. Hakan ya biyo bayan ƙarar da wani lauya, Barista Ma'aruf Yakasai, ya shigar na neman a dakatar da muƙabalar. A yayin zaman kotun na yau Juma'a, mai shari'a Muhammad Jibril ya ba da umarnin dakatar da muƙabalar har zuwa ranar 22 ga watan Maris da muke ciki. Mun samu wannan rahoton ne daga shafin Freedom Radio Kano, Najeriya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Ubangiji Allah ya nuna mana, Ubangiji Allah ya haɗa kawunan al'ummar musulmi, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a duk inda kuke. Idan kuma an daɗe da yi mana subscribe, muna roƙo da ku danna like.